Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan na fahimci tambayar wannan mai tambaya, tana cewa ne tana aikin likita. To wani lokaci idan mutum ya zo wajen aiki aka sha ɗan lokaci ko dare yayi ko marece, za ka ji kamar yanayinka ya ɗan sake. Sanadiyar ka yi yawan aiki da yawan shagaltuwa da kai da komowa akan marasa lahiya. Ba mamaki idan aka zo wajenka a lokacin da ka gaji, yanayinka ya ɗan canza, wannan zai iya ba da gudunmuwa da tasiri kan a samu kayi wani abu ko a ga wani abu gare ka wanda kamar aga kamar kana da hushi ko abin da ya kama da haka. Amsar wannan tambayar, mu faro daga farko tun daga shi karan kan shi aikin likita. Aikin likitanci yana ɗaya daga cikin nau'ukan aikin da ya kamata musulmai su kula da shi sosan gaske. Dan aiki ne na ceton rai, wanda Allah cikin Ƙur'ani ya gayi cewa wa man ahyaha faka'annama ahya nasa jami'a, wanda duk ya rayar da rai ya zamanto sanadiyar wani rai ya rayu, to kamar dai ya rayar da dukkan rayuka ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya kawar ma musulmi wata damuwa ko wani kunci da ke tare da shi daga cikin nau'ukan damuwa da kunci na duniya, to kai kuma gobarar tashin kiyama Allah zai yaye maka kunci da damuwa ranar tashin kiyama. Wanda kaga likitoci duk wanda ka gani a wajensu akwai damuwar da ta kai shi ne. To idan ka zamanto dalilin kawar da wannan damuwar da ke tare da mutum, to ana sa maka ranka shiga cikin wannan hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito cewa ranar tashin kiyama kai kuma Allah zai kawar maka da damuwar ranar tashin kiyama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai cewa khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutane ko kuma mutanen da Allah ya so sama da dukkan mutane su ne wanda suka yi unhwanin jama'a. Wanda babu ko shakku likitoci suna gwagwarmaya, suna ƙoƙari, suna ba da lokacinsu, suna ba da rayuwarsu domin su ga sun ceto rayuka da lahiyar al'ummar musulmai. To kaga ana sa ran shiga cikin wannan hadisi wanda yake kowa alkhairi daga cikin mutane shine wanda yake yin unhwanar da mutane sama da kowa. Da sauran dalilan da ke nuna falala da kuma mahimmancin aikin likitanci. Da haka likita yana buƙatar ababe kamar haka. Abu na farko, ya zamanto kana da kyakkyawan niyya. Kada ya zamanto irin tunanin da ke ga galibin mutanenmu a yau shine a lokacin da mutum yake ɗaukar wani aiki daga cikin ayyuka na gwamnati, kawai abin da yake hange albashin da za a bashi. Da haka idan ya shiga ma'aikatar ya shiga ne da ƙwaƙwalwar tara arziki, ba wai yaya zai ba da gudunmuwa ga al'ummar shi, ya zai taimaki al'ummar shi ba, a'a, ya zai yi kuɗi ne kawai. Da haka zai iya cin amana, zai iya yin yaudara, zai iya yin ha'inci, zai iya yin sata, zai iya yin cin hanci, saboda mai shi daman kuɗi suka kai shi. To likita bai dace a ce ya samu kanshi cikin wannan hali ba. Ka kyautata niyyarka cewa wannan aiki ne za ka yi ka samu albashi, na'am, ba haramun ba ne, sannan kuma da kyautata niyyar cewa taimakon al'ummar musulmai ne kake. To sai zamanto waɗancan ababe da muka gayi na baya ana kyautata maka zaton za ka ainihin same su. Sannan abu na biyu, ya dace ga likita ya zamanto mutum mai amana. Kamar yadda su karan kansu likitoci sun sani a ilimin da suke koya, ana nuna musu cewa wannan aiki nasu amana ce. To wannan amanar na farko akwai amanar al'umma gaba ɗaya a wuyanka, saboda da kuɗin ƙasarsu ake biyanka, an ɗauke ka aiki ne a madadinsu, sanadiyarsu, ana biyanka kuɗin ƙasa saboda wannan cikin kuɗin ƙasa. Kenan amana ce tsakaninka da al'umman nan. In ka ci amanarsu, baka tsaya kai aikin da ya kai ka ba, to.
To gobe kiyama akwai hisabi tsakaninka da waɗannan 'yan ƙasan wanda me ake baka albashi cikin kuɗin su kuma baka aikin su. Wani za ga yayi zaman shi baya aiki, wani za ga yayi zaman shi yana shome, za ga ya kamata ya zo ƙarfe 8 sai ƙarfe 10 ya zo, ya kamata ya zo 7:30 zai zo midi ko 11, kuma in ya zo lokacin da gida ma yake hita ba zai tsaya aikin ba. Kuɗin ƙasan nan da ake biyan ka da su, duk al'umma tana da haƙƙi akai. Gobe kiyama akwai hisabi tsakaninka da su ko kuma abin da ya kama da wannan. Sannan abu na gaba, amana ce tsakaninka da shugabanni su da suka baka aikin. Amana ce tsakaninka da wannan shugabanni. Amana ta uku, amana ce tsakaninka da shi marishi lahiyan da ya zo wurinka, tunda yana bin ka haƙƙin in ya zo ka kula da shi. Kenan wannan dukkan su amanoni ne suka me rataya a wuyanka. Mai imani kuma Allah ya gai cikin siffar masu imani yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, mutane ne masu kiyaye alƙawari da amana. Manzo Allah ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya yaudare mu, ya ci amanar mu, ya yi mun algushu, baya tare da mu. Da haka waɗannan duk ababe likitoci ya kamata su sanya su a kwakwalwarsu. Abu na uku, likita ya zamanto mai haƙuri. Duk wanda aikinka jama'a ne ke kai da komowa a kanka, wannan ya shigo wannan ya hita, kuma jama'a halayyarsu daban-daban. Wani ba ƙauye ne a layin harko, wani mai wauta ne, wani mai zahi ne, wani mai sanyi ne, wani mai kuɗi ne, in ya zo so yake nuna shi mai kuɗin ne. Wani mai mulki ne, in ya zo mulkin shi yake so ya nuna. Wani wauta ce gare shi. To kenan duk wanda yana mu'amala da mutane iri-iri, dole sai ya zamanto mai kana da haƙuri. Shi yasa a babin hatta ilimin likitancin ana koya muku yadda ya kamata ku tarbi ɗan malati. Amma da yawa daga cikin likitoci da ake samu suna da miyagun ɗabi'u, har ka ji an ce wannan ta shahara da rashin mutunci, a ce ba ta raga mutane, tana zagin mata misali, ko tana cin mutuncin mutane, ko ba ta girmamar da su, tana musu ɗagawa. Da yawa cikin ababen da ke sa su suna wannan, ko dai ka samu mutum yana da tunanin shi a lokacin da ya yi university yana koyon ilimin likitancin an gurza shi, shi ma ya ci wahala, an yi kayar da shi a jarabawa. To wannan haushin in ya zo shi ma sai ce bari ya sauke shi kan al'umma. Wanda wannan ba adalci ba ne. In akwai wanda ya zalunce ka, in za ka nema haƙƙin ka nema a wurin shi, amma wani bai maka laifi ka je ka sauke ma wani laifi. Ko a wurin aikin mai gidanka ya maka faɗa, an ja maka kunne kan waɗansu abubuwa, da haka idan wani maladi ya zo sai ka sauke haushinka a kan shi. Wannan ya gurɓatar da tahiyar al'umma a cikin babin likitanci. Sannan kuma ko ka samu waɗanda ake kira fisa papa, shi yana ganin ɗan manya ne, ya taso a gidansu yana da gata, ko da ya ci mutuncinka ko an kai ƙara ba abin da za a yi. A wannan tunaninka kenan. Idan nan ba a ɗauki mataki akan gaba akwai lahira. Sannan waɗannan mutane da kake cima mutunci da suke maka Allah ya isa, ban yahi ba, Allah ya isa, wallahi duk wanda ka zalunta kan zalunci maka Allah ya isa, wallahi ta kama ka. Rantsuwa Allah ya da daraja, rantsuwa Allah ya da girman shi da izzar shi kan cewa duk wanda aka zalunta in ya ɗaga hannu yayi addu'a, Allah ya ce wallahi sai ya taimaka mutunan ko da bayan wani lokaci ne, kuma mutunan ko da kahiri ne. To ballantana musulmi. Wannan ba ƙauyen dai da kaga ya zo busun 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 daga ƙauye, wannan talakan da ka rena ka ci mutuncin sai ya ji zahi a zuciyar shi, bai samu haƙƙin shi ba, sai ya ce ban yahi ba, ko ya ce Allah ya isa, ko ya ce Allah ya bi min da haƙƙina, to wallahi sai Allah ya hidda mai. Da haka za ku ga wani lokaci kwatsam sai ka ji ka haɗa mata matsalar da ka rasa ina ta bullo, ashe Allah ya isa mutane ta maka yawa. Da haka dole sai kun zamanto masu haƙuri. Manzo Allah ya ce inna Allah yana cewa inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana ba su lada a cika musu ba tare da lisafa ba. Da haka dole sai kun yi haƙuri. Abinda ita wannan yar uwar take tambaya kan cewa wani lokaci in ka gaji yanayinka zai iya canzawa. Na'am, wannan haka ne. Duk mai mu'amala da jama'a ka san cewa wanda ana kai da komowa kan shi, idan abu yayi yawa zaka damu, zaka shi ranka ya ɓaci, haka ne. To amma a ilimin Da mutum ka koya na likitanci yana koya maka cewa ka rinka tarban jama'a, ka kasance mai haƙuri, wanda kai kana da wannan ilimin, amma shi wanda ya zo wajenka so da yawa ba su da wannan fahimtar. Shi baya iya fahimtar cewa ka gaji. A'a, shi duk wanda kaga ya zo likita, kamar yadda muka matsala ce ta koro shi. Da haka shi yana zuwa, abin da yake so shine me? Shine ka biya mai buƙatar shi, shine ka tarbe shi. Kenan kai tun da kai ka san waɗannan ƙa'idodin, ka yi shi fahimta da ilimi, to kai ya kamata a ba haƙuri sama da shi. Kai ya kamata a ba haƙuri sama da shi, ka daure duk da ka gaji ɗin. In ya zo kana a cikin ruwan sanyi ka kwatanta mai ya ɗan yi haƙuri ga yanayin da ake ciki da sauransu. Dan shi galibi ɗan malati in ka tarbe shi, ko wanda ya ka ɗan malati in ka tarbe shi da magana mai kyau, ko da ya zo da zahi to zai sacci. Da haka a rinka danne zuciya, lalle abu ne mai wahala, kuma ba wanda yake musun ƙoƙarin likitoci da irin gudunmuwar da suke bayarwa cikin al'umma sai ɗayan mutum biyu: ko wanda jahili ne ko wanda yake mai ƙime. Mai likita ba abun walaƙaitarwa ba ne. Likita abun girmamawa ne, wanda kai kana gidanka kwance, amma sanadiyar ku shi yaƙi kwana, saboda mai yana jiran a kamar shi lahiya ya kula da shi. To da haka ko da an ji an gaji, ko da an ji rai ya ɓaci, a rinka danne zuciya a tarbi mara shi lahiya yadda ya dace. Ko da ku a bisa kan babin kuskure, tunda ɗan adam mai kuskure ne, in wani abu ya faru na kuskure to sai a nemi afuwa ga ainihin mutumin.